Uku bala'i, kashi na uku da ɗaya, wato 31. Ke dalla ja yake bani waje mara kunya kawai. Basira ta kwashe da dariya haɗe da tafa hannaye. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan kashi na 30, to a halin yanzu cikin kashi na 31 za mu ci gaba da labarin ɗin wanda ya samu rubutowa daga Kamal Mina ɗan Hamza na karanto. Babu magana rashin kunya akan me zan cuci kaina haka kawai, dole ne tattalin abina. Kin gan shi kuwa yadda haɗu? Kin san yadda nake son gayan nan ko fine bobo ɗina kuwa? Ai in kika gan shi sai kin kusa mutuwa. Ke ga kinan kina tsaye, ba ki ga tsuntsu, ba ki ga tarko. Ki tsaya dai kina ta wahalar da kanki. Kin kasa fidda gwani guda ɗaya a cikin masoyanki. Suna nan kina ta wahalar da kanki, kina gwara kanki, kin kasa fahimtar komai a kansu. To tun wuri ki koyi soyayya malama, ki yarda kin faɗa cakwalkwalin soyayya kawai, zaki ji yadda zaki faɗa cakwalkwalin nishaɗi. Wayyo Allah sahibina, ina matuƙar son ka. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ya turnuƙe wa Mariya wuya ganin yadda Basira ke wani narkewa tana wani bin lafiyar gado har da limshe idanu take. Mamaki ne ya cika ta, har yaushe Basira ta koyi soyayya har haka da har ma ta iya ita bata sani ba. Ko wuka a makoshi za ta gani ba za ta iya cewa ta taɓa ganin Basira da saurayi ba, amma yau rana ɗaya wai soyayya take, soyayya ta gani kashe ni, tana mata bayani akan kalaman soyayya. Tamkar za ta tsinke harshenta kafin ta miƙe tana hararan Basira kamar idanuwanta za su zubo ƙasa. Wayyo Allah my Dr. Isham nawa. Basira ne ta faɗi haka haɗi da ƙara rungume filo. Tana narkar da idanu. Sunan da ta kira ne ya sa Mariya firgita, ta dube ta, bata san lokacin da ta zo bakin gado ba ido a waje. Me kika ce? Wani suna ne na jikin kira yanzu? Sake narkewa ta yi kafin ta miƙe ta zauna tana sakin murmushi. Abinda kunnuwanki suka jiya miki mana. Masoyina na kira, ko sabo na aikata ne na saurin tuba? Girgiza kai ta cikin hali na wani irin yanayi na sunan da Basira ta ambata ba ƙaramin tayar mata da hankali ya ba. Dr. Ƙarami ne ta kira ko sunan masoyinta, anya kuwa? To ko dai ba shi bane, ai masu suna da yawa a filin duniyar nan suna nan. Nan zuciyarta ta ki gaskata mata haka, ta fi yadda da Dr. Ƙarami ne masoyin Basira. Wani irin bugu ta ji ƙirjinta na yi, da sauri ta dafe kai tana faman jan numfashi kaɗan kaɗan. Duban Basira ta yi wacce sai faman danne danne take a waya, fuskanta da murmushi. Cikin raini kawai na tura saƙo ta ce, ba ni guri ni ma na shigo naka. Basira ne ta faɗi haka tana rungume wayar ɗin a ƙirjinta, idanuwanta a limshe kafin ta buɗe su kan Mariya. Ta yi fakare tana duban ta, ƙirjinta sai faman lugudan bugu yake. Tsaki ta ja karo na ba adadi kafin ta ja numfashi. Wai me ke damun ki ne haka? Wajen ki fa na zo, amma kina ta rena min hankali. In ba za ki kula ni ba na tashi na san inda dare ya min. Ta ƙarishe kamar za ta kife Basira da Mariya. Haba my bestie, ina na rena miki hankali? Kawai dai kin san in mutum ya tsunduma a cikin kogin love ne to babu abin da zai abin nan, kuma kin san ba sauƙi. Tun kan ta ƙarisa Mariya ta miƙe kan kafafunta sai huci take kamar za ta haɗiye Basira. Wani kallo ta mata kafin ta ja kafa da sauri tana ƙoƙarin barin ɗakin. Hakan da Basira ta gani ne ta yi saurin riƙo hannunta. Ki haƙuri mana, duk abin da ya zafi shi ba wuta ba ai zai sanyi. Haba mana bestie, kawai dai bai kamata a ce ki mini haka ba ne. Ki zo mu je ki ga min abin da ke faruwa. Na lura yanayin ki na nuni da akwai damuwa. Fisge hannunta ta yi rai a ɓace kafin ta dubi Basira. Ki rabu da ni, tafiya ta zan yi. Zare ido ta yi tana ƙoƙarin riƙo ta, muryanta na ƙasa cikin rarrashi. Zo mu je na baki labari. Kin san dai zan sanar da ke abin da ke damun ki, domin a duniyar nan bana buƙatar damuwar ki bestie. Ba ki da wata ƙawa wacce ta fi ni, nima kuma ba ni da wata ƙawa wacce ta fi ki. Don haka mu rufe matsalolinmu a tsakaninmu tare da samun mafita ba tare da kowa ya ji ba. Don Allah mu je. A hankali ta ja ta suka koma bakin gado ta zauna kafin ta ɗauko mata ruwa mai rangwamen sanyi ta bata da lemo exotic ta dire a gabanta. Mariya ko kallon su bata yi ba. A halin da take ciki ji take ba za ta iya komai ba. Zuciyarta da ranta tamkar wuta take bala'in jin hakan ɗin. Komai ya rikice mata, ta tsaya cak da aiki zuciyarta da kwanyarta. Bata san me za ta ce ba. Ban san me zan ce miki ba Mariya akan wannan lamari, amma ba ƙaramin taɓa min zuciya yake ba. Na rasa yadda zan kamo bakin zaren domin samun mafita. Na rasa gane kanki. Kin kasa sakin jikinki ki fayyace min abin da ke damun ki, sannan kuma kin kasa ce min ga abin da ke da buƙata. Ba ki ɗauki lamarin da yadda ya kamata ba, kuma kin ƙi bani dama. Da sai ki nuna min amincewarki da zuciyarki.
Amma kin kasa komai sosai da sosai abin da kika san gaskiyarsa, amma kin ƙi aminta da haka. Basira ne ta faɗi haka, fuskanta da yanayi na tausayi, kan ta miƙe akan ƙafafuwanta da wani yanayi, jikinta ya yi sanyi. Ta yi taku ɗaya zuwa biyu, na uku ta juya ta dubi Mariya, wacce zuciyarta baki ɗaya ta sake layi, domin ko Basira ta ɗauko maganar soyayya ne. Basira ce maganar soyayya da ta ɗauko ne yake kai kawo a kanta, wadda ke faɗar mata daga baba kaɗan kaɗan ba. Tagumi ta yi hannu bibbiyu, idanuwanta cikin yanayi na tsananin damuwa. Kullum abu ci gaba yake yi, na rasa inda kika dosa. Na lura kina jin daɗin rayuwa a haka ne, shi yasa kawai sun baki damu da hakan ba, baki damu da matsalar da kike ciki ba. Zurfin cikin da kike yi yayi matuƙar yawa, ba zai kai ki ko ina ba, sai dai ya haifar mawar zuciyarki da matsala, tunda kin kasa gaskata abin da take zuwa miki da shi. Basira, wai da gaske soyayya kike yi? Mariya ta yi magana cikin yanayi na faɗuwar gaba da ansar da Basira za ta bata akan haka. Kallonta Basira ta yi domin tana jin wani yanayi, ta fara sakin layi, domin ko tun da ta ɗauko mata matsalar ta da ta ɗauko mata wani na daban. Murmushi ta yi kafin ta juyar da idanunta sosai ta dube ta. Menene na wannan tambayar kuma, Mariya? Ya za a yi muna wata magana kina ɗauko wata kuma? Tambayar ki ne, amsa nake buƙata kawai. Mariya ta katse ta a hasale kamar za ta fisgo ta daga tsayin da take. Juyawa ta yi kamar za ta fice daga ɗakin kafin ta juyo ta koma cikin ɗakin. Tana bin Mariya da kallo, murmushi ne a fuskanta. Bana tunanin wani mugun abu nake yi, bana tunani sabo na aikata don na fara soyayya. Lokaci ne kawai yayi. A matsayina na ƴa mace, ya kamata a ce ina da saurayi yadda ake buƙatar kowace ƴa mace ta kasance da saurayi idan lokacin ta yayi. Ko da yake na ga kamar mamaki kike yi ko, Mariya, amma ban san dalili ba. Take ta ji zuciyarta na mata wani irin zillo, ta yi gaba. Gabanta na bugu da ƙarfi, ta fara rinsa idonta tana tauna leɓɓanta cikin bakinta da wani yanayi mai girman gaske. Zuciyarta na tattare da kunci. Buɗe su ta yi akan Basira, wadda ta dawo tsakiyar ɗaki, fuskanta da annuri na farin ciki. So take ta tambaye ta da wa take soyayya, amma tana tsoron amsar da za ta bata, domin kuwa gabanta ne ke duka cikin tashin hankali mai girman gaske akan Basira. Zuciyarta ta gaskata zarginta sosai da take gani. Jin gangar jikinta na amanna da lamarin, miƙewa ta yi akan ƙafafuwanta cikin yanayi na ƙarfin hali da take ciki, domin har wani jiri-jiri take gani. Ta kuɗe ta yi kafin ta sauke kanta a ƙasa tana ambaton sunan Allah ya tsare ta da mugun abin da za ta ji da mugun ji. Ji ne kamar kin ce Dr. Hisham ko? Dr. Hisham ko? Ta faɗi haka da ƙyar kamar wacce za ta fashe da kuka, gabanta na duka cikin tashin hankali. Yadda kika ji haka lamarin yake, babu kokonto, shine dai mai ƙauna ta ɗin. Basira ne ta faɗi magana. Kin san dai ban taɓa haɗuwa da wani Dr. Hisham ba bayan Dr. Ƙarami ko? Bata kai aya ba Mariya ta fice daga ɗakin cikin tashin hankali mai girma, game da ƙoƙarin yayyaga mata zuciya da jiki baki ɗaya, kafin ta kai wani irin yanayi cikin jin da take ji. Abubuwa ne suka sauko mata. Ta isa cikin falo, babu kowa, haka yasa ta fice da sauri, hannayenta a kirjinta, idanuwanta sai limshewa suke kamar wacce ke jin matsanancin bacci. A haka ta isa bakin gate, ko mai gadi bata yi magana ba, ta buɗe ƙofa ta fice da hanzari. Hanya ta ɗauka, tafiya take, idanuwanta suna zub da hawaye masu zafi. A haka take tafiya. Lallai babu ƙarya, abin da kunnuwanta suka jiyo mata hakan take gaskiya ne. So take ta ƙaryata, amma ina zuwanta gidan su Basira a zahirance so take ta ƙaryata kanta da kanta bata akan bata ji wannan furucin so ɗin ba. Ina, amma ina, tana cikin tashin hankali baki ɗaya, bata da wani irin yanayi. Tare da haka tabbatuwar wannan al'amari ba za ta iya ɗauka ba, zuciyarta ba za ta iya ɗaukar wannan lamari ba. Ina, ba za ta so a ce hakan ba, za ta so kawai a ce mafarki take, ko kuma a ce tashin alkiyama ne ma baki ɗaya ya zo, komai ya zama tarihi kamar ba a yi ba. Hawaye ne suke zubo mata, ƙoƙarin ɗauke su take, wasu na ƙara zubowa, wasu na sake ɓallewa. Haka ta kasance kamar ba a halicce ta a filin duniyar ba take ji. Sam bata lura da ba a bakin titi take ba, sai da ta ji tsinkayar ihun mutane da hon ɗin motoci ne fargar da ita. Cikin razana ta zare idanu wajen kuwa, ganin irin gosulon da ta haɗa, mutane na gani kamar bata da hankali, wasu kuma sai danna mata ashar kawai suke. Baki ɗaya ta firgice, ta rasa ina za ta yi. Hayaniyar mutane ne ya ƙara razana mata ƙwaƙwalwarta. Hannu ta ɗora a kai tana ƙoƙarin kurma ihu, ta ji an ja ta an yi gefe da ita. Rintsa ido ta yi da wani irin shokin da ta ji tamkar an sa mata wayar wuta a jikinta. Ta buɗe ido da sauri kan ta yi ƙoƙarin kurma ihu, ganin wanda ya sa ya riƙe ta ne ya ɗora yatsansa tsawo ɗaya Ɗaya akan leɓɓansa, fuskansa babu wasa, alamun ta yi shiru haka ta yi tsit, amma har lokacin fuskanta na cikin tashin hankali, jikinta sai kirma. Fisge hannunta take faman yi, yana janta da baya, shi ko binta yake da kallo cikin tsananin mamaki da tu'azzibi. Hannayensa harɗe a ƙirjinsa, ganin dai tana ƙoƙarin komawa kan titi ya sake fisgo ta, ya ja ta kamar za ta kifa can dai inda ya fakin na motar, sai buɗe gidan gaba ya ba ta umarnin shiga, amma ta ƙi, sai faman turjewa take yi, tana faman hurga masa mugun kallo kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Shi kansa sai da ya ji gabansa ya faɗi da kallon da Mariya ta yi masa, kallon da ya tabbatar da akwai abin da ya sa take masa shi kenan. Kallo ne na tuhuma, kallo ne na ka yaudare ni, kallo ne na kayi min ba daidai ba. Mariya, shiga ciki mana. Fisgewa ta take ƙoƙarin yi za ta raba ta wuce ba tare da ta shiga motar ba, ganin tsayuwan da ya yi ba na wasa ba ne, mai girma ne ga ta ya mata ta mishi ƙwarjini ba kaɗan ba, wai ya mata ƙwarjini. Ta ji gabanta na bugu lokaci guda, ta ga idanunsa da suka rine, ta kalle shi ta ga yana jifanta da wani irin yanayi, ta kau da ƙwayar idanunta wadda suke canzawa, baki ɗaya ya firgita da sauri. Muje. Ɗagowa ta yi da niyan ta masa gardama, amma ta yadda ta ga ya tsare gida ne kawai sa jikinta ya mutu murus, ta tokare a wajen ɗin ba ta yi wani abu ba. Yayin da a halin da ake ciki ita kuma bata wuce ba. Ya Allah, Mariya, kina da matsala sosai a rayuwarki, kin cika taurin kai. Ya faɗi haka haɗi da dafe kansa da wani yanayi na damuwa kafin ya sake duban ta, wacce ita ma a lokacin ta ɗago kanta ta watsa masa kallo. Ba zan shiga ba, kawai ka rabu da ni ka yi tafiyar ka, ba abin da ya dame ka da ni, ba abin da ya dame ka da yanayin da nake ciki, please leave me alone. Da mamaki yake duban ta jin maganar da take faɗa wadda suka kusan tarwatsa masa kai, amma sai ta maza ya mazge cije cikin nuna halin na rashin wasa. Kin san Allah, ki shiga motar nan kafin raina ya ɓaci, domin na lura sai na nuna miki kalata irin taki ce sannan za mu zauna lafiya da ke. Ban san abin da yake hawa miki kai ba, ban san me yasa baki ɗaya kike ƙoƙarin sanya kanki cikin matsala ba har haka ba. Wannan ba damuwarka ba ce, ka rabu da ni na yi tafiyata. Ai bata kai ga dira zancenta ba ta je ta a saman sit ɗin motar. Baje numfashin da take ji yana sauka akan fuskanta ne ya sanya ta saurin dubansa. Kallonsa ta shi ma ita ɗin yake kallo da matsanancin ɓacin rai, sai huci yake yi, tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri-sauri. Tana kallonsa ta yi ƙasa da kanta kamar yadda shi ɗin ma yake kallonta da wani yanayi wadda ya haifar mata da kasala mai tsanani. Baki ɗaya ji ta wani tashin hankali da take cike da ɓacin rai yana kaucewa a hankali. Wasu kifiyoyi suna fitowa daga idonsa suna shiga nata. Zuciyarta na ƙara buɗuwa da wani lamari mai matuƙar girman gaske. Kallon da Dr. Ƙarami take kamar ba shi ba, kallonsa kawai take cikin wani irin yanayi. Mutum ne mai ƙwarjini da haiba game da cikar zati. Wani kallo take jifan shi da shi kamar tun da take bata taɓa ganin mai kyau da kyan kallo kamar sa ba. Hure mata ido da yayi ne ya dawo da ita hayyacinta ba tare da ya ce da ita komai bai juya ɗaya ɓarin na zauna mazaman direba ya shiga yi wa motar ki. Har zuwa lokacin fuskar shi ba alamun wasa, sai ƙara tsare gida da yake yi. Ga baki ɗaya ta gama narkewa, sai faman juyi take yi, ta kasa zama sosai a kujerar da take ciki. Yana kallon yanayinta har yayi wa motar ki ya cilla ta saman titi, yana mai ƙara sautin waƙar Because of You ta Amanda Mina da ke tashi a cikin motarsa. Farko kenan cikin kashi na 31, uku bala'i. Za mu shiga babi na 40 cikin kashi na 31. Sosai da sosai take kai kawo a ɗakin, gabaki ɗaya ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Tunda Dr. Ƙarami ya ajiye ta a ƙofar gida ya tafi ba tare da ya dube ta ba, balle ya ce da ita ƙala. Hakan ba ƙaramin taɓa mata zuciya yayi ba, duk da wani irin da take ji game da shi na ɓacin rai da fushin da take yi da shi. Hakan ya taɓa ta ba kaɗan ba, amma ta tabbata halin ko kula da ya nuna mata a yau ya matuƙar sa ta a cikin wani yanayi na damuwa da tashin hankali mai girman gaske. Sosai take jin zuciyarta da ruhinta suna faman kai kawo da ɗauke da lamari mai matuƙar girma na tashin hankali. Hannunta ta ɗora a goshinta tana dafewa, baki ɗaya ta ji duniyar tana sauyawa a gare ta, tana jin komai na cakuɗe mata. Sosai take jin lamarin da Basira ta sanar mata ya samu gurbi mai girma a sassan zuciyarta wadda sam ba babu kwanciyar hankali a cikinsa. Numfashi take ajewa a hankali kafin ta ja jikinta ta zauna a bakin katifarta. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir kamar wacce aka zuba wa barkono a ciki. Bata san me za ta yi ba, bata san me ya dace ta yi ba. Ta tabbata lamarin nan zai iya narkar mata da zuciyarta a gangar jikinta sosai. Ta kasa gaskata abin da take ji a zuciyarta.
Sosai take ƙaryata kanta, wadda bata san ma me yasa hakan yake tabbata zuwa yanzu ba. Ya kamata a ce zuwa yanzu ta yarda da komai a matsayin ƙaddara kamar yadda ya zo, sai dai kuma wani hanzarin da take yi wadda ba gudu ba ne, domin kuwa tana kallon kwaɗo yana shirin yi mata ƙafa kam kafar da take zaton in har ya yi mata, to lallai kam komai ya riga ya gama faruwa kenan. Miƙewa ta yi da rashin kuzari, tana faman sakin huci mai zafi, tana jin sa tun daga ƙasan zuciyarta yake busowa inda ta tokare. Umma da take ta kallonta da take zaune tana gyara wa Mu'azzam riga gefe guda, tana zaune tana ta tashi zaune tana duban su, amma dai a baɗinance zuciyar tana can wani waje ne wadda ta cilla ta mai nisan gaske, tana gayyato abubuwa masu yawa tana ajiye mata a filin zuciyar tata. Umma ta lura da ita amma bata nuna ta ganta ba, sai dai tana tausayin yar tata a halin da zuciyarta yake ciki da yanayin da take ciki. Yana taɓa zuciya sosai, amma ta rasa ya za ta yi, ta rasa wani hali Mariya ta ɗauko wa kanta wadda ba a iya gane abin da ke faruwa da ita. Nisawa ta yi bayan ta sake Mu'azzam ya yi hanyar waje domin yin wasa, ta dubi ɗakin su Gwaggwamar ka kafin ta juyar da hankalinta kan Mariya wadda ta yi tagumi da hannu ɗaya, idanuwanta akan Umma wadda san ba ita ɗin take kallo ba. Mariya, Umma ta faɗi muryarta, ta yi magana muryanta ƙasa cike da nutsuwa da nuna rashin wasa kafin ta nisa ba tare da ta amsa ba. Ban san ta ya zan dubi lamarinki ba, ban san wani mizani zan ajiye komai naki a kai ba, amma dai zuciyata tana wani bigire mai matuƙar girma akan yanayinki. Kin ɓoye abin da ke damunki, kina kiɗanki, kina rawanki ke kaɗai da zuciyarki, wadda a tunaninki hakan shine mafita ko kuma daidai a gare ki. Girgiza kai ta yi kafin ta nuna ta da hannu. A lokacin da Mariya ta ɗago da idanuwanta tana sauke su kan Umma kafin daga bisani ta kau da su. Ban san me ya canza miki halinki ba Mariya, ban san me ya sauya ki ba, ban san me ya sauya miki rayuwa ba. Ni dai na san ba haka kike ba, ni dai na san ba wannan halin kika taso da shi ba, amma lokaci guda kin sauya, komai naki ya canza kamar ba Mariya ba, zuciyarki ta sauya. Ina zargin ki, ina zargin zuciyarki da kuma abin da ke cikinta. Na tabbata akwai abin da ya shigo miki zuciyarki ya canza miki komai, na tabbatar da hakan a raina. Amma kika kasa faɗa mini matsayina na uwa a gare ki. Ba ki da wata shaƙiƙiya wacce ta dace da ki kai wa kukanki domin neman mafita kamar ni, ba ki da kowa da wadda za ki kai wa wannan kukan kamar ni, amma Mariya kin yi watsi da wannan damar wadda ita kaɗai ce hanya mafi dacewa wadda dacewa da ke a filin duniyar ki. Nisawa ta yi kafin ta dubi inda take jin motsi a bayan ta. Hafsat ce a tsaye ta tokare bakin ƙofa ta zuba musu ido kan ta kau da kai gefe guda, yayin da ita da Umma suka yi tamkar ba su ganta ba. Mariya da ke zaune ita ma sun ga juna tsakaninsu tamkar menene, suka zuba wa junansu kallon raini kan Mariya ta kau da kai tana mai ƙoƙarin miƙewa kan ƙafafunta. Bata hana ta ba domin ta sani ganin Hafsat ɗin ne ya sa ta a wannan yanayi. Ta shige ɗaki, ita ɗin ma miƙewa ta yi ta bi bayanta. Zuciyarta ne ta ji tana sanar da ita ta faɗi abin da yake cikin ranta, amma tsoro da yadda Umma za ta ɗauki lamarin ya hana ta motsawa, sai gyaɗa kai kawai take kamar wata ƙadangarwa. Umma na binta da kallo. Ba zan takura miki ba domin ba na so ni ma a takura min, ba na son takura wa kowa a rayuwa. So don haka takura ba shi da daɗi a rayuwa, don haka ki sa a kanki in kika mini ƙarya ya rage naki, ki faɗa mini abin da kika sani. In kika faɗa min abin da ba shi ba ma ba zan so hakan ba. Na bar ki ne zuwa lokacin da kika yi ra'ayi da kanki sai ki sanar mini. In dama Umma da sauri Umma ta ɗaga mata hannu ganin yadda ta fara ƙaƙalo furucin da za ta yi magana kamar wadda aka yi wa dole. Ganin yanayin da take ciki ne yasa ta tsoke bakin ta waje ɗaya, idanuwanta sun tara ƙwalla kaɗan. Kallonta kawai yake da wani irin yanayi mai haifar masa da wani lamari mai girman gaske wadda tun daga tushen zuciyarsa da ruhinsa yake ji har zuwa gangar jikinsa da jijiyoyin jikinsa gami da ɓargo suna amsar wannan saƙo mai girman gaske. A hankali idanuwansa suka fara limshewa kamar wadda bacci ya ci ƙarfinsa kan ya buɗe su a kanta kafin ya kau da kai yana jan numfashi haɗe da haɗiye shi da ƙyar. Mariya kau da kai ta daga kallon da take masa tun ɗazu, kallo ne mai cike da tuhuma da zargi, kafin lokaci guda ta galla masa harara wacce ta sa shi shanye abin da ya niyyar faɗi. Jikinta ya yi sanyi sosai da yanayin nan muryar da ya amfani da ita wajen ambatonta, amma bata bari hakan ya yi tasiri a zahirinta ba. Juyawa ta yi da zummar komawa cikin gida, zuciyarta na bugawa da yanayi na fargaban abin da zai je ya dawo. Ta san baya.
Bata yi wa kanta adalci ba, ita a karan kanta ta san hakan, amma bata san me yasa ta kasa yi ma wadda yake son ta adalci ba, bare har ta faranta masa, bare ta yi mishi abin da yake so wadda zai sa shi farin ciki. Zuciyarta tana ƙara buɗuwa ne da lamarin, amma ta ƙi ba da kai bori ya hau. Numfashi take ajiyewa jin yadda ƙamshin turarensa ke dukan kowane shashi na shashi da lungu na hancinta, wadda yake ƙara haurawa zuwa cikinta, yake hautsina mata kunya da guntun guntun tunanin da take wadda take ta kokuwa da shi tun ɗazu yake son guduwa. Bata san abin da ya dace a ce ta aikata ba, bata san ya za ta dubi lamarin ba, bata san abin da ya sa ta fitowa ba, bare har ta dube shi, bare ya ƙara rikita mata lissafi. Duk da dai tana ƙaunar sashi a idaniyarta, amma kuma kuncin da take ji a game da shi ya fi garwashin wuta a gare ta zafi. A tunanina ban yi tsammanin na kai har haka a wajen laifi a wajenki ba, ko da yake ban yi mamaki ba tunda da idaniyarki da duniyarki ta kubuce ta daina tunanin wai mai kama wani mai kama da ni da kuma sunana. Numfashi ta ja gami da tsayuwa daga takun da take yi, wadda take jin jikinta kamar yana narkewa haɗi da watsewa a ƙasa. Juyawa ta yi da idanuwanta ta sauko a nasa da wani irin yanayi wadda lokaci guda ya haifar wa zuciyoyi biyu abu guri guda, wadda har ya kusan tona asirin da yake ciki a kowane irin yanayi na ɗayansu daga cikinsu. Kana ƙoƙarin ɗaura min laifin da ban san da shi ba, kana ƙoƙarin hukunta ni kan abin da ban sani ba. Ba magana ba ce wannan, ya kamata ki daina yin hakan ɗin, kin ji ko? Ya faɗi haka muryarsa da sauti a ciki. Ta kowa ya gare ta sosai, numfashinsu na dokan juna kafin Mariya ta kau da kai cikin kasalar yanayi. Akan me zaka ce ba magana ba ce? Kai ne dai ka rena ta, amma ni abin da na faɗi shine daidai. Ita ma ta yi magana da zafi a muryarta kamar za ta shaƙo wuyansa. Wani irin zafi da raɗaɗi take ji a zuciyarta wadda yake haifarwa mai girman gaske. Da mamaki yake kallon ta jin yadda take masa magana. Murmushi yayi mai ciwo kan ya ƙara kusanto ta. Mariya, ya kira sunanta, bata amsa ba illa dubansa da ta yi tana jan numfashi. Kace ban cancanta da na tsaya ina kula samari ba, bare har ma su zamo abokan rigimata. Yanzu kai menene ya kawo ka da har ka tsaya kake magana da ni, har kake ɗaga mini murya? Kenan kai ma kana sahun waɗannan samarin da nake rigima da su ɗin? Rintse ido yayi kafin ya buɗe su lokaci guda, sun kaɗa sun yi jajir. Bai san ta wacce hanya zai bi zai dubi Mariya ba, bai san ma me ya dace ya ce mata ba wadda za ta gane inda ya sa gabansa. Ta ƙi ganewa, ta ƙi ta fahimce shi, kuma ya rasa gane ta ina zai bi domin fahimtar da ita komai da komai. Ba haka yake nufin abin da ya sanar da ita ba. Bai san ta ya za ta fuskance shi ba, yana tsoron abin da zai je dawo. Takun da suka ji na takalmi ne yasa duka suka dawo daga dogon nazarin da suka fada. Duka dubanta suka yi da mamaki. Basira ce a tsaye, hannunta a sarƙe, fuskanta sanye da baƙin gilashi na no respect wadda ya hana tonuwar asirin yanayin da ƙwayar idanunta suke ciki, amma kana kallonta zaka hango wani kwantaccen murmushi mai girman gaske a fuskanta. A hankali ta shiga takowa ta iso inda suke tsaye, sai dai tana musu kallon tsaf ne. Bayan ta kare musu kallon tsaf kafin ta yi ƙasa da gilashin idanunta, ta dubi Mariya wacce ita ma take kallonta da wani yanayi wadda ba yabo ba fallasa. Murmushi ta yi mata kafin ta dubi Dr. Karami wadda ya fakare yana kallon ta. Kashe masa ido ɗaya ta yi wadda komai da ta yi akan idon Mariya ne, hakan ya sa ta juyar da idanunta yadda ƙirjinta ke amsan sauti na bugu tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Wani tukukin baƙin ciki da takaici ne ya taso mata, ya tokare mata maƙoshi, numfashinta ma da ƙyar take jinsa, idanuwanta ma sun kaɗa sun yi jajir. Motsa baki take tamkar za ta yi magana, amma ina, ta kasa. Zuciyarta da take ji ta mata nauyi kamar za ta tarwatse, ta hana ta aiwatar da komai. Takun da ta ga Basira na yi zuwa ga Dr. Karami ne ya ƙara hargitsa mata tunani. Da sauri ta ja da baya tana ƙoƙarin kwasa da gudu. Kuka ne take jin yana son zuwa mata mai ƙarfin gaske wanda ta tabbata idan ta ci gaba da tsayuwa a wajen ba kuka kaɗai za ta samu zarafin yi ba, har da zubewa a ƙasa somammiya sai ta yi. Mariya, Basira ce saurin kiran sunanta, a ganin tana ƙoƙarin barin wajen ne ta juya inda ta fito, ta tsaya cak. Ta fuskance ta fuskanta da murmushi, kafaɗarta ta tafa kafin ta kure ta da idanu sosai. Hannu ta ɗaga mata a zafafe haɗe da ture hannunta daga Da ta ɗora a kan kafaɗanta. Ba na muradin jin komai daga gare ki, kin ji ko? Don Allah ki bar ni na ji da abin da ke damuna a zuciyata. Ba na son ƙarin wani tension ɗin a wannan lokaci. Ki daina faɗin haka mana, domin duk maganar da kika yi ƙarya ce kawai zalla a cikinta, kuma bata kai zuciyarki ba. Ni na san haka, gashi idanuwanki nan suna ƙaryata ki da kansu. Don haka tell me the truth. I don't like joking, Maria. Kuma idan har ba za ki iya faɗa ba, ni zan faɗa a yanzu, a yanzun nan, ba sai kin ɓata min lokaci kin ɓata naki ba. Gyaɗa kai Mariya ta shiga yi, idanuwanta na kawo ƙwalla, zai take kamar ta kurma ihu domin takaici. Komai na Basira a yanzu haushi yake bata, ta tsane ta, ta tsane ta tsana mai tsanani. Bata taɓa zaton za ta tsani Basira ba, amma yau ta tsani Basira, babbar ƙawarta da take ji da ita a filin duniyar rayuwarta, wadda ba za ta ce ga dalili ba. Of course, idan ba za ki iya faɗi ba, ni ki bani damar da zan iya faɗi. Juyawa ta yi ta dubi Dr. Karami da ya gama shiga wani hali na ruɗani, musamman yanayin da ya ga Basira ta masa, ba ƙaramin tayar masa da hankali ya yi ba, wadda ya jefa zuciyarsa cikin tunani da ruɗani mai matuƙar firgita kwanya. Ta kasa magana, ta ƙarasa, ta kasa faɗa maka abin da ke damun zuciyarta, ta kasa furta maka, ta kasa sanar da kai komai da yake kai ma kuma da naka ƙunshin na sirrin zuciya a tsakaninku. Ban san waye ya dace na ɗora wa mizanin masu cutar da kai ba. Basira ne ta faɗi haka, fuskanta babu wasa, ta kai tana kai komo a tsakaninsu. Dukkaninsu sun shiga ruɗani a maganarta, wadda suka rasa ina ta dosa. Zuciyoyinsu ne suka fara harbawa da lamari mai girma akan maganar. Sosai suka cilla nazari ko za su ƙwato kansu daga duhun da suka faɗa akan zancen nan nata. Sun kasa, sai watsa mata ido suke kafin nan su ja numfashi. Kwakwalwansu na ƙara cakuɗewa da lamari mai mara sauƙi a zuciya da ruhi. Taku ta yi a hankali ta isa wajen Dr. Karami da ya sake baki da idanu yana kallon ikon Allah, ikon mai duka, wadda shi a karan kansa bai san ta ina ta dosa da maganarta ba, amma zuciyarsa yana masa zargi akwai wani sirri wadda ta sani a tsakaninsu. Zuciyarka za ta cuce ka idan har baka yi wasa ba. Ta faɗi haka tana dubansa tsakar idanu kafin ta murmusa da wani yanayi. Kana so na, Dr. Karami, amma ka kasa sanar da ni. Ni har a karan kaina na fahimci haka. Ya kamata a ce baka yi wannan sake ba, domin kuwa bana tsammanin zan so ka, domin ina da wadda nake so. Rinsa ido yayi lokaci guda yake jin wasu kifiyoyin tashin hankali na cakar masa zuciya, kafin lokaci guda ya ji wani shashi na jikinsa na tsayuwa tak da gudana. Komai na jikinsa yana narkewa da tashin hankali. Buɗe idonsa ya lokaci guda ya sauke su a wajen da Basira take tsaye, wacce a lokacin kuma ta riga ta juya ta doshi inda Mariya take tana ƙoƙarin mutuwa. Zuciyarta na ta faman kai kawo, wasu kaifaffun wuƙaƙe ne take ji suna soke mata ƙirji da zuciya da ruhi, wadda take ji suna babbakewa lokaci guda. Tsoro ne ya sauko masa lokaci guda ganin yadda Basira ta doshi Mariya, wadda ya tabbatar wa kansa maganar da ta sanar da shi ita za ta sanar mata. Tsoronsa ɗaya ta ƙi fahimtarsa. Tsoronsa ɗaya ta yi masa fahimta a baibai tare da yanke masa hukunci akan wannan lamari, wadda ya tabbata komai ƙara kwaɓewa zai yi. Da hanzari ya fara ƙoƙarin takawa domin isa wajen domin sanin abin yi, amma kafin ya yi taku biyu ta isa wajenta ta fara magana da ita. Mutuwar tsaye lokaci guda da zuciyarsa ta buga na tashin hankali, gumi ya fara karyo masa mai ɗumbin gaske, wadda komai ya yi da baya ya ja da baya jinginu da motarsa. Daidai lokacin da ya hango mota ƙirar Benza ta yi fakin, ya yi wa motar ƙuru yana kallonta. Haka kawai ya ji motar bata kwanta masa ba, zuciyarsa tana wani irin yanayi ita karan kansa. Kafin ya gama guntun tunaninsa ya ga Dr. Akil ya bayyana. Zare ido ya yi sosai yana dubansa da mamaki. Kunci ne ya zo masa har wuya, lokaci guda ya tsaya kafin zuciyarsa ta shiga bugawa da sauri-sauri kamar za ta fito waje. Kin kasa fahimta ta, kin kasa fahimta. Na faɗa miki kina cikin yanayi na so, amma kin ki yarda, sai faman wahalar da zuciyarki kike. Na tabbata ba za ki taɓa samun walwalar zuciya ba har sai ranar da kika gaskata. Na sani Dr. Akil kike so, amma kin kasa sanar da shi haka. Wani irin duba Mariya ta yi wa jikinta, har jikinta har rawa da karkarwa yake, bakinta ya fara motsi, ji take yi kamar za ta shaƙo wuyar Basira ta murƙushe ta ko za ta samu sa'ida da waɗannan banzayen lafuza da take faɗa mata. Bata sanya aka yi har aka kai matakin nan na Dr. Akil da take so ba, bata san wa ya faɗa mata shi take so ba. Yaya aka yi har bakin Basira ya iya tafka wannan sabo mai girman gaske?
Numfashi ta ja mai kauri kafin ta dube ta sosai da idanuwan ta rinannu. Ya kamata ka yi sauri, ki saurin tuba ga Ubangiji tun kafin ya hukunta ki akan wannan sabo da kika yi. Ta faɗi haka tana mai faman nishi, numfashinta da take ji yana fisga kamar zai rabu da gangar jikinta baki ɗaya. Duban Dr. Karami ta yi lokaci guda da ta ji zuciyarta ta sake bugawa kan ta dubi Basirar da take faman kallon ta fuskanta da murmushi. Kar ki sake zuciyata ta yi gangancin fara yi miki rashin mutunci. Kar ki ga laifina tun wuri. Ya kamata ki sauya maganar ki domin ba haka take ba. Dafa kafaɗar ta tai tana mai sauke numfashi. Ita jaruma, wai ita jarumtar da ta fara nunawa. Ɗan jarumtar ta fara rauni, bata sanya za ta ɗauki lamarin da ta ɗauko mata mai girman gaske ba a kwakwalwarta. Ta fara kamawa da wuta, bata yi zaton abin zai zo da sauƙi har haka ba. Bata ɗauki lokaci mai nisa na tsawon hakan ba. Tana son ta sauya musu muradan zuciyoyinsu, ashe fatanta ba zai tabbata ba, burinta zai nakasa a wannan mataki tun kan aje ko ina. Kau da kai ta yi na wasu irin yanayi, kwalla da suka taru mata ne kafin ta mai da su da ƙyar tana faman jin numfashi. Duban Mariya ta yi sosai, har yanzu tana kan bakarta, ta ƙi yadda da burin zuciyarta. Da hanzari Basira ta juya ta koma inda Dr. Karami yake tsaye. Ga baki ɗaya abin duniya ya ishe shi, tsoro yake ji jin inda zancen nan zai kwana da shi da Mariya. Haka zancen yake, bar raina allura ƙarfe ce. Duka duka a nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba, ba tare suke ba.